Baba Suda, Sarkin Labari.
Hayaniya ta kaure a kan rabon abincin suna, an yi ba ta kashi, har ma an jijjige kafaɗar ɗan jaririn ya kwana yana tsandara kuka ba barci.
Aka kumbura masa fuska, aka ji masa ciwo a kafaɗa.
To abin fa ƙamari ya biyo ta kan mai jego, ita ma ta samu rabon cizo har guri biyar a gadon bayanta.
Ta shaƙo ta haka, ina karɓar ɗin sai kawai ta bi bayan mai jegon ta cije ta har guri biyar.
To ko yanzu ina aka kwana dangane da wannan ƙazamar cakwakiya ta mata a taron suna? Shi kuwa wani ma'aikacin ofis da aka yi zargin shekarar 2024 ta yi masa daɗi sosai ya ci gaba da cike takardun ofis ɗin na sabuwar shekarar 2025 da kwanan watan ɗaya na tsohuwar shekarar 2024, ya kuma kai wajen manyansa wai su sa masa hannu.
Da na ciccike na dinga sa 24 24 kuma na tura su zuwa gaba.
Su kuwa wasu ‘yan daba da aka yi zargin sun shirya yin arangamar faɗan dabar na sabuwar shekara a filin Mahaha, su kuma jami'an kwansab da ‘yan bijilante sun ce ba su isa ba.
Suka zo suna ƙarya ne fa, suka zara makamai, ai su fa sabuwar shekara yanzu za su sha jini, su ba ƙarya ne, waye waye.
To ƙarshe fa sun fito, su ma kuma jami'an sun fito an yi karan battar ƙuli-ƙulin kubura a filin na Mahaha.
Suka biyo ni, na yi roron wake na faɗi, ɗaya ya zuban sara na tare.
To za dai mu jiya aka ƙare, ko da dai su ma wasu ‘yan dabar Happy New Year da suka taho a tare cikin zuga sun tare wani mai tallan hula, sun kuma kai mafarɗa da wuƙa bata fasa shi ba sai ta yaga iya rigarsa.
Suka yi mun ƙawanya, suka kewaye, in ba da waya, in ba da waya da wuƙaƙe, ban bayar ba.
To ya farintima ihu ya kururuwa zai zaru wani faskaren jan katako mafi kusa ya ja daga a yi ta ta ƙare.
Na yi ƙoƙarin na ɗauko katako kuma suka ji wani ya ce ihu ɓarayi.
Turƙa shi, to ma jiya aka ƙare. Ko da dai su kuma al'ummar Sabuwar Gandu Arewa da suka tashi ɗaukar matakin matsalolin sai suka buɗe ofishin bijilante, kuma suka ce su ta yani mu gyara za su yi, ba wai shafa wa gemun su ruwa za su yi ba idan na ɗan uwansu ya kama da wuta.
Amma ka shafa naka ruwa kuma shi shikenan nasa ka bashi ya ƙone, ai mu je mu kashe man nasa tukun.
To ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande, tushen aiki, ai kuwa tushen aikin. Duba da yadda teburin na Baba Suda ya ɗan yi gajeren hutu na Juma'a zuwa yau, dalilin babban rashin marigayi Alhaji Shehu Dalhatu, dattijan arziki bawan Allah, wanda Allah ya karɓa a birnin Madina garin ma'aiki, kuma a ranar Juma'a ya je ibadar Umara, wanda kuma ɗaya ne daga cikin daraktocin gudanarwar gungun gidajen Freedom Radio da Dala. Don haka fatan Suda da ‘yan tawagarsa, Allah Ubangiji ya jaddada rahama ga wannan bawan Allah, ya ba mu ya tasu mutuwar ta ranar Juma'a bayan mun yi umara a Madina garin manzan Allah. Za mu yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar Ma'aikatar Rediyo da Talabijin da Raya Al'adun Gargajiya ta ƙasa reshen jihar Kano, Ratawo, ta bayyana rasuwar marigayi Shehu Dalhatu, ɗaya daga cikin daraktocin gudanarwar rukunin gidajen Freedom Radio da Dala FM, a matsayin wani babban gibi da aka rasa a harkokin aikin jarida a ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Comrade Babangida Mamuda Biya Musu ne ya bayyana hakan lokacin da ya jagoranci tawagar 'ya'yan ƙungiyar zuwa ta'aziyyar marigayi a Lahadi.
Lahadin nan. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ɗaukar mataki akan shugabannin makarantar GGSS Gano da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa samun shugabannin makarantar da nuna halin ko in kula da makarantar. Ana kiwo a wasu daga cikin ajujuwa da kashin dabbobi, lamarin da ya ce gwamnatin ba za ta amince da shi ba. Baya ga ƙarancin zuwan malamai da kuma ɗalibai a daidai lokacin da aka koma makaranta a ranar Litinin ɗin nan. Kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Kano, Gwani Ali Haruna Makoɗan, ya bayyana hakan yayin wata ziyarar bazata da ya kai wasu daga cikin makarantun da ke jihar nan. A nan kuma alkalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci, Ambasada Alkali Abdu Abdullahi Waiya, ya shawarci ma'aikatan jarida musamman matasa da su ƙara tashi tsaye wajen zurfafa neman ilimin aikin da suke yi ta yadda za su ƙara samun ƙwarewa. Alkali Abdu Abdullahi Waiya ya bayyana hakan ne yayin taron da ƙungiyar matasan 'yan jarida ta jihar Kano, wato Kano Youth Journalist Forum, suka gudanar na cikar ƙungiyar shekara guda da kafawa da ya gudana a ƙarshen makon nan. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun irin tarin darsa da wa'azin da mai rayuwa zai ɗauka a kan mutuwar fuja'a, tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Za mu fara ne da saƙon Abubakar Sadiq wanda ya ce, "To Baba Suda, mu sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da imani." Zahraddin Khalid Adam ya ce, "Wannan gaskiya ne Baba Suda, kullum muna ta ƙara buri, a gefe guda kuma muna ƙara kusantar kabarurrukanmu." Rabia Rabiu ta ce, "To fa ai dama Ubangiji shi tuni ya riga ya gama nasa, mu ne muke namu, rayuwa kan baka da tabbas. Da ma mu ci gaba da miƙa wa Allah lamuranmu ko ya yi mana gamdakatar." Wannan gaskiya ne Suda, amma ya zama dole muna tunawa da mutuwa. Sako daga Sabiu Umar Ajingi. Ahmad Suleiman Soja Zawaciki shi ma sakonsa ya ce, "Babu Suda, fata na shine Allah ya haɗa kan mutane kuma a dinga kyautata musu." Shi ma dai Salisu M Umar ya ce, "Babu su da dama rayuwa haka take, kana taka Allah na tashi, amma gaskiya mun fi tunanin duniya sama da lahira, Allah dai ya kyauta." Bari mu karkare da saƙon Khadija Nura wanda ta ce, daman wanda rai ba a hannunsa yake ba, ina shi ina buri, fatan dai Allah ya sa mu cika da imani."
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin hayaniya ta kaure a wani gidan suna, an yi ba ta kashi a kan rabon abincin suna. Har ma aka yi zargin an jijjige kafaɗar ɗan jariri ya kuma kwana yana ta tsandara kuka ba bacci. Ita kuma mai jego ta samu rabanta aka yi mata cizo guri biyar a gadon bayanta. Gyatumarta kuma mai rabon abincin ita ma ta samu ƙwaƙƙwaran cizon guda ɗaya, amma sai dai ita a hannu aka yi mata. Ka ji aikin iyaye mata. Da fari dai mai rabon abincin ce tana tsaka da rabon, bayan ta fitar da rabon shaƙiƙan dangi saura na uwar mai jego sai aka ce ta dakata haka, abincin zai ƙare.
Na zo zan ɗauki na uwar mai jegon, kawai sai Hadizan ta sha gaba, ba za ki ɗauki abincin mu ba, duk da 'yan suna a ɗakin. Kawai sai ta fita, sai ta je ta kira uwar. Wala wannan da hijabi a hannunta, kawai sai ita wacce ɗin sai gani ta shaƙo ta haka, sai na ce ban ɗanki, ina karɓar ɗan, kawai sai uwar sai ta gartsa min cizo, sai kawai ta bi bayan mai jegon ta cije ta har guri biyar.
Ina zuwa da jariri a hannuna, ita yarinyar sai ta rufe ni da duka, ita kuma babarta ta fara cizo na a baya, dan abin har sai da ya shafi jaririn, aka kumbura masa fuska, aka ji masa ciwo a kafaɗa, dan kafaɗa sai da kumbura a ranar ko kuka bai iya yi.
To ta dai yi zargin wai ai ita dama ‘yar ta Hadiza yawon rawar gala take, kuma kan tana yi mata faɗa ta daina yasa tun farko suka haɗe kai suna jin haushinta.
Eh, tana zuwa gaskiya, amma da baban mu yayi wa yarinyar maganar, sai ita uwarta sai ta ce ba gala take zuwa ba, wai fim take. Wannan dalilin isa yarinyar ta raina ni.
To wadda aka yi zargin ‘yan rawar galar ce dai ta ce ita sanda ake faɗan ma komawa gefe kawai ta yi, ta sa waƙa a waya ta kuma toshe kunne da airface kawai tana sha'aninta. Amma fa ba dan wai saboda zargin tana rawar galar ne ba, kawai dai dan karma ta ji me ake bare ta mai da martani ta tanka a yi da ita.
Amma duk da hakan sai kawai ta ga an naushi gyatumarta a baki an jijjige haƙori, shi ya sa ta shigar mata.
Kawai ta samu hannunta ita da kawo baban ma haƙori, haƙorinta yanzu ɗaya gashi nan girgidi yake. Ita kuma ta ga haka kawai ta zafi, sai ta gantsara mata cizo a hannun. Dama ina jin waƙa, kawai sai na koma ɗakin yayata, sai na ci gaba da jin waƙa ta. Dan ma fa kan na ji a ce na mayar mata. Kowa.
Ta ce ita wai ta nemi ki faɗa ne wai saboda ana ganin kina zuwa wasu guraren da bai kamata ba, ko rawar gala ko wani abu, amma sai a ce fim kike yi. Me gaskiya abu?
Yanzu gaskiya da nake so ta kawo rawar galar da na yi. Kuma sannan harkokin da nake yi da kuɗi, domin ina yin aiki dole in taimaki uwata, domin ni marainiya ce, uwata ma marainiya ce, tunda ba ta da uwa dole kuma in taimaki uwata in tashi domin in nema.
To ita ma dai babar tata ta ce cizon guda ɗaya na hannun mai rabon abincin kawai ta yi, amma ba ta yi guda biyar a bayan mai jegon ba, kuma sannan ba ta jijjige kafaɗar jaririn ba.
Cizo ɗaya ne ike a hannun uwa. Ta riƙe ni katakam, ta ce gwara ta dake ni, ta ɗaga ni sama, ta dambara da ƙasa, ta karya ni, ta karya banza. Ta je ta gaya wa 'yan sanda na ciji 'yarta. Cizo biyar a baya, sannan na daki jinjiri ko kuka bai yi ba har su ma ike. Eh, mahaukaciya ce ni, ba ni da hankali.
To bayan dai an ɗunguma an tafi wajen 'yan sanda sun yi bincike, sai suka caji mutane uku da laifin faɗa da tada hankalin al'umma a gidan suna. Ita kuma mai rabon abincin da bata mai da martani ba ta samu rabon cizon guda ɗaya aka ware ta daban. Sai ita kuma Libabatu ta samu ƙarin tuhumar haddasa raunin cizo. Don haka yanzu sun ma riga sun tura su gaban alƙali, su sun gama nasu, Allah ya kiyaye amin. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da saƙon ra'ayoyinku a kai ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad ya leƙa mana shafin, ga kuma tsakuran kaɗan.
Za mu fara da saƙon Ruslanu Shehu Kibiya, inda yake cewa subhanallahi, kai jama'a, gaskiya abinci yana wahalar da mu talakawa bayan Allah, amma banda haka menene abin fada akan abincin suna? Shi kwa Sunusi Garko cewa ya tab matsin rayuwar 'yan ƙasan nan tawa har ya kai haka, Allah ya kawo mana sauƙi cikin gaggawa. Subhanallahi, me ya zafi haka, har da cizon mai jego da jaririnta kuma, Allah ya kyauta. Saƙon Ismail Tasiu Ahmad Hotoro, dan Allah mata a ringa kai zuciya nesa, abincin gidan biki ko suna ba shine abinci na ƙarshe ba a wannan duniyar. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Saƙon Sunusi Sani Dala. Bilkisa Aminu cewa ta yi o ikon Allah akan abinci, to Allah Ubangiji ya kyauta, amin. Za mu karkare da saƙon Ummu Haidar, wannan jariri ya ga ta kansa daga zuwa duniya da kwana 7, Allah Ubangiji ya kiyaye faruwar haka, amin.
To madalla Adamu indallahi. Kuma gabanin shirin ya ɗora za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Nan kuma wani ma'aikacin ofis ne da aka yi zargin shekarar 2024 ta yi masa daɗi sosai yake cike takardun aikin ofis ɗin na sabuwar shekarar 2025 da kwanan watan ɗaya na tsohuwar shekarar 2024 da muka yi ban kwana da ita, ya kuma kai wajen manyansa wai su sa masa hannu. Kuma don jin shin ko da gaske ne te masa daɗin ko kuwa dai kawai yanayi ne yasa yake mayar da aikin ofis ɗin baya, kuma ya aka yi da shi, sai muka dangana da shi.
Eh, akwai takardu ne da na ciccike na dinga sa 24 24 gaskiya, kuma na tura su zuwa gaba. Ƙarshe sai da aka dawo da ni dan sai na sake aikin gaba ɗaya ma akan haka. Wallahi kawai sabo ne da kuma yanayin kawai abubuwan da suke ka.
Ai gashi kuma ana cewa 2024 ɗin taimaka daɗi ne, ka samu harkoki da yawa a cikinta.
Mun gode Allah, mun gode ni da Ubangiji ya mana, mun gode Allah sosai da sosai.
Ba ka ƙara aure a ciki ba?
Na daɗe da aure, ba wannan shekarar ne aure ba gaskiya.
Ko dai kai mafarkin mutuwa a 2025 ɗin shi yasa ba ka so ta zo. Ka ga fa mutuwar fuji'a ake.
Sauran ɗinki mutuwa ita in ta zo, in dai za a cika da imani, ai ko yanzu ma ta zo, alhamdulillah.
Yanzu me saƙonka ga sauran ma'aikata?
Ƙara jajircewa, sannan a kula kara farkon shekara zuwa ana maimaita irin yadda muka dinga samun matsala gaskiya. Allah ya sa mun shiga sa'a.
To su kuwa wasu ‘yan daba da aka yi Zargin sun shirya yin arangamar faɗan dabar na sabuwar shekara a filin Mahaha, su kuma jami'an kwansaf da 'yan bijilante suka ce ba su isa ba, ƙarshe dai sai da suka fito ɗin, kuma su ma jami'an fa sun fito, an yi karan battar ƙuliƙulin kubura a filin na Mahaha, har ma jakada Hassan Mamuda Ya'u ya samu ganawa da ɗaya daga cikin 'yan daban da 'yan kwansaf ɗin masu yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da shaye-shaye suka kama a filin bayan an yi arangamar.
'Yan kwamiti suka biyo ni, na yi roron wake na faɗi, ɗaya zuban sara na tare, bai gama samun kaina ba dai ya samu hannu. Da na yi flat ya ƙaran a gadon baya. Akwai wani ɗan babba yana nan jiya an kai ni gunsa a saman bene da ragowar ma'aikatan nan, sai suka ɗan fara yin ta da ɗan bijilin ɗin, suka ce duk wanda ya ƙara taɓa ni sai sun sassara shi. Suka ɗauko ni suka ɗoro ni a motar a cikin filin P&T ranar Nohiya.
To mun kuma ji ta bakin kwamandar rundunar Inuwa Salisu Sharaɗa.
Suka zo suna ƙarya ne fa, su suka zara makamai, ai su fa yanzu za su sha jini, dole fa sai an samu waye waye, su ba ƙarya ne, sabuwar shekara waye waye, suna zage zage. Muka haɗu muka kore su, suka jajjefi mutanen mu, wasu ma dan musu rauni a cikin mutanen mu. So cikin ikon Allah muka samu mutum biyu, ɗaya mun same shi da gariyo a hannunsa, ɗaya kuma mun same shi da wuka wadda ta kai kamu uku. Kar ka sake mu kama ka inda ake irin wannan laifukan, wallahi kowaye kai baka fi ƙarfin doka ba, baka fi ƙarfin hukunci ba.
To su ma dai wasu 'yan dabar hafi ni wuya ɗin da suka taho a zuga sun tare wani mai tallan hula a yankin Rumfa College, sun kuma kai mafarɗa da wuƙa amma bata fasa shi ba, sai iya rigarsa kawai ta yaga.
Suka yi mun ƙawanya suka kewaye in ba da wayata. In ba da waya, in ba da waya da wuƙaƙe. Ban bayar ba. Na ciro na riƙe ta hannu. Suka kawo min wuƙaƙe, Allah dai bai sa wuƙar ta same ni ba. Amma gaba ɗaya rigata sun farke min ita. Na jefar da mashin ɗin, muna kokawa suna ƙoƙarin su kuma su ƙwaci abin da yake hannuna da mashin ɗin da waya. To Allah dai bai yi waya rabon su ba ce. Babur ɗina Allah ya taimaka har wani ya hau, to da Allah ya dai ba rabon su ba ne. Na yi ƙoƙarin na ɗauko katako kuma suka ji wani ya ce ihu ɓarayi. To sai suka tsallake suka bar mashin ɗin. Aƙalla hulunan da suka tafi min da su sun kai na 150,000.
Da ka tafi ɗaukan katakon da ya za a yi?
A da Allah ya sa na ɗauki katakon da yayin da ya tsaya, to sai dai ko ni ko so, don a wannan lokacin ni daidai da minti ɗaya ban ji gaba na faɗi ba. Duk inda mutane suka ga za a cutar da wani, to yana da kyau ka kai masa taimako. Domin a wannan ka ƙaddara wani abu ya same ka, a fa jihadi kake, kuma sai ka samu wannan ladan jihadi. Shine dai ko ya mutu ya mutu banza.
To fatan dai al'umma da sauran masu ruwa da tsaki za a dunƙule waje guda a ɗauki matakai. Domin dai su ma al'ummar unguwar Sabuwar Gandu Arewa da suka tashi ɗaukar matakin matsalolin sai suka buɗe sabon ofishin bijilante, kuma suka ce tayani mu gyara za su yi, ba wai shafa wa gemun su ruwa za su yi idan na ɗan uwansu ya kama da wuta ba, kamar yadda kwamandan sabon ofishin Gamba Alto da kuma shugaban kwamitin ci gaban yankin Kwamarad Babangida Mamuda biya musu, wanda shugaban sashin tsaron kwamitin Muhammad Sani Abubakar ya magana a madadinsa suka tabbatarwa da suda.
An buɗe shi ne domin mu zo mu haɗu mu samar da ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan al'umma tamu ta Sabuwar Gandu ɓangaren Arewa.
Zamani ne na tayani mu gyara, ina da ɗa kana da ɗa. To idan yau ɗana a lalace yake kuma sai in bar ya lalata naka, ko ko in naka a lalace nake sai in bar ya lalata nawa, ko ko mai lalata namu. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, haɗu ku kashe nasa tukun kafin ka shafa naka ruwa. Shi za mu zuwa mu kashe, ba ruwanmu da namu gemun ba, mu je mu kashe wancan gemun tukun. Amma ka shafa naka ruwa kuma shi shikenan nasa ka bashi ya ƙone, ai mu je mu kashe man nasa tukun. Namun in Allah da ma ba zai kama da wutan ba tunda mun kashe wancan.
To shi ma mai unguwar yankin Sabuwar Gandun gaba ɗaya Abdullahi Muhammad Mai Kano da aka fi sani da Kawu ya ce shi da al'ummar yankin sun yi na'am da sabon ofishin bijilante ɗin.
Al'ummar wannan yanki ba ɗaya sun gamsu, saboda muna ganin wayar da kansu da muka yi, mun nuna musu zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da tsaro a yankin da jiha da ma ƙasa gaba ɗaya. Za mu je ga rahoton batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da Aisha Ibrahim Abdul.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana, akwai yadda ɗaya daga cikin jaruman manhajar TikTok, wato Rahama Sa'idu, ta bayyana wani katafaren gida wanda ta ce saurayinta ne ya mallaka mata saboda ya gaji da zamanta a hotel, wanda kimanin jimillar kuɗin gidan ya kai naira miliyan 57. Ta ce kuma an zuba mata kayan naira miliyan 20 a cikin gidan. Sai dai Rahaman da bakinta da aka yi magana ta ce shi fa wannan saurayin ba aure suka yi da shi ba.
Bai aure da ba, gida ya siya ya ce ta zama baya son zaman hotel. Auren mai rufa ma asirin aure a yanzu ai an daina yayi na, wallahi ba zai aure a yanzu ba.
To wannan labari dai al'umma da dama na ta tofa albarkacin bakunansu a kai, wasu na cewa ikon Allah, ke dai Rahama 'yar baiwa ce, domin a ƙasa da watanni 6 kin je umara, kin sami gida, kin samu mota ƙirar GLK, sannan kuma ga iPhone 16. Wasu kuma na cewa in dai irin wannan rayuwar ce, Allah ya kiyashe mu da ita. Sai kuma labarinmu da yake biye masa daga fagen wasanni ne, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har gida tare da ƙwato mata maki ɗaya. Wanda a baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ita ce take yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin dakan sakwaran Lagos. Shi ma wannan labarin na ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, wasu na cewa gaskiya ya kamata a jinjina wa 'yan wasan Manchester, wasu kuma na cewa ai nasara dama ta gaji haka, shi dama wasan ƙwallo sai dai kallo. Wasu kuma na cewa dama ina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta ci, daga saman teburin ma da suke sai an wullo su. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To kafin makarkare, cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci ta Mamman Adam Ɗorayi Garejin Kamilu da ta saba gudanar da tallafin duba marasa lafiya wata-wata na miƙa saƙon ta'aziyya ga gungun gidajen Freedom Radio da Dala dangane da rasuwar ɗaya daga cikin daraktocin gudanarwar, marigayi Shehu Dalhatu, wanda ya rasu a Madinatul Munawwara garin manzon Allah bayan ibadar umara a ranar Juma'a. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.